Shine alistiza bil mu'minina. Shi kuma wannan malamai suka ce wannan istihza'i din lahu halatan, yana da halaye guda biyu. Na farko suka ce alistiza bi khalqihim wa khulqihim, kana izgili da halitta daga cikin halittunsu, wata halitta da Allah ta'ala ya halicce shi da ita, ko kuma wata ɗabi'a daga cikin ɗabi'ar da Allah ta'ala ya halicce shi da ita, kana mashi izgili da shi. Suka ce wannan huwa muharramun bil ijma, haramun ne da ijma'in malamai, ba ma amfani akan wannan. Halittar da Allah ya halicce saboda ita, ai ba shi halicce kanshi ba, Allah ya halicce shi haka. Kai ma da Allah ta'ala ya halicce ka irin halittar da kake sha'awa kake so, kana yabanta, kuma suna yaban halittar ka, ba kai kawa kanka ba, ba hikima kake da ita ba, ba kuma ƙoƙarin ka ba ne, ka tsinci kanka a haka ne kawai duka. Shi kuma wancan da Allah ya nakasa shi wajen halitta din, kila ko wani aibi a cikin halittar shi, shi ma ba zaɓin kanshi ba ne, ya tsinci kanshi ne akan haka. Naka yin wannan haramun da haɗuwar malami. Sai ce wannan bai fitar da mutum da musulunci, an mutum yayi haramun. Na biyu kuma malamai suka ce alistiza bil mu'minina bi sababi tamassukihim bil islam, kana izgili da mu'mini so sun riƙe addini, suna aiki da sha'ira daga cikin sha'air na addinin musulunci. Ila ya aje gemu wanda shi bai wuce idan sawu ba, ta sanya hijabi, ta sanya niqabi, da dai irin wasu sha'air daga sha'air na addinin musulunci. So sun riƙe wannan addini, yana aiki da addinin shi, sai kake mai izgili da wannan abu. An ban nan ko idan aka same ka kana mutum izgili dan ya riƙe addinin musulunci, yana aiki da shi ka'in da na'in, duk wata sha'ira yana ƙoƙarin aiki da ita, sai ka mai izgili. Malamai suka ce kafirci ne shi ma wannan, amma kafin ka zanto kafiri suka ce yura'a fihi amrani, sai an kula al'amura guda biyu. An fahimci wannan ko? Al'amari na farko, an yakuna mustahzi, shi ne izgili in ya kasance jahilan bi anna ma yastahzi'u bihi min ash-shari'ati islamiyya, ya jahilci abin da yake izgili da shi nan, bai san cewa yana daga cikin shari'ar musulunci ba, bai san cewa wannan abin yana daga cikin sha'ira daga cikin sha'air na addinin musulunci ba, bai san da haka ba. Wala Allah bai san cewa ajiye gemu shari'a ba ne, bai san cewa ɗage wando shari'a ba ne shi, bai san cewa sa hijabi da niqabi shari'a ba ne su. Na mun ce in dai sha'ira ce, ko da mustahabbiya ce, ba lalle ba da ko kaga ai niqabi mustahabbi ne shi, ko shi ne duk wani abu, ko da in dai mashru'i ne shi, mustahabbi ne shi, kai izgile shi, shi ma wannan akwai matsala a cikin shi. To sai zanto shi wannan ya jahilta, bai sani ba. A ganin bai sani ba, akwai uzuri kenan ko a wannan bai ɗauka shari'a ba ce, da ya san shari'a ce ba zai mata izgili ba. Haka na zai koma kenan babun haramu, ba babun kafirci. Don wancan na farko shi alistiza bil mu'minina, yin izgili ga ainihin mu'minai, mu'mini kenan ta fuskan halittarsu ko kuma ɗabi'arsu. Muna ce duk wannan haramun ne ijma'a na haɗuwar malami. Wannan kuma yin izgili ga ainihin mu'minai saboda dalilin sun yi riko da addininsu, to ya riƙe wata sha'ira daga cikin sha'air na addinin musulunci, sai ka koma kana mai izgili akan wannan abu, amma kuma sai zanto baka san cewa wannan abun addini ba ne shi, baka sani. Da ka sani ba za ka izgili ba. To a nan ɓangaren baka kafirta ba, sai dai kuma ɗaya ɓangaren shine ka aikata haramu. An bin wannan ko? Na biyu, Allah ya da almustahzi, kada shi ne istihza'i din, mai izgili din, ya yi nufi istihza'i domin izgilin nashi ma ya qum bil muslim ya ta'at, abin da musulmi ya tsaye da shi ne wa Allah da'a, yana sallah, karatun alqur'ani ko yin wa'azi ko abin da ya kama da wannan, wannan to kafiri. Haka nan kamar abin da banu Isra'ila suka yi, sun tsayu da wani aiki na yin da'a ga Allah, in an samu jayayya a koma wajen manzanni ko a ga sun tsaye da wannan aiki din, sai kuma Annabi Musa musu izgili, umarni ne aka ba da, sai ka bi umarnin da'a kenan kai ko? To ba kana nufin ka wa shi musulmin izgili ba ne don abin da ya tsaye da shi na yi wa Allah da'a.
An bayyana wannan. Wancan na farko, idan to ka jahilci wannan abun shari'a musulunci ne, sai kana izgili ga gemu, gemu kake wa izgili, shi karan shi wannan sha'ira da kake wa izgili, shi kuma wannan tsayuwar shi da yayi da aiwatar da wannan sha'ira din don yin da'a ga ainihin Allah, lima da wajen Allah kake wa izgili. An fahimci bambancin su ko? To in akwai ba waɗannan, na farko ka jahilta, na biyu kuma ba dan tsayuwar shi ga wannan sha'ir ba kake wa izgili, wannan ba a kira ka kafiri ba, za a kira ka ka aikata haramun. Amma idan to ka sani kuma don wannan abin da ya riƙe yake wa addinin Allah, yake wa Allah da'a ga wannan abin kake wa izgili, dan ka sace mai gwiwar shi, ka dakusar da shi, kana shi aikatawa, waɗanda ba su ke so su koyi da shi, kana su koyi da shi ɗin, to wannan shi ma kafirci. An bai wannan ko? Sai malamai suka ce fa izan tafa hazani al'amrani, idan al'amar nan guda suka koru, wa qadr istihza, da nufin ainihin izgili, bil muslimi, da ainihin musulmi, bi sababi tamassuki bid-din, saboda ya riko da addini, fa haza hukmu ar-riddatu al islam. Hukunci wannan mutum ya bar musulunci, ya bar musulunci wannan mutum. Amma abin da ke ba sha'ira ba daga cikin sha'air na addinin musulunci, kamar izgili, a ga wata ɗabi'a ce tashi ko ta tashi, wani haramun ka aikata, ba kafarta.